Bismillahirrahmanirrahim. Kana naka babi na 27. Sai kuma ya kasa magana. Daga nan ya shige ɓangarensa, ban san ko ya kira mama ne. Me ta ce mai oho, ya dai fita. Sai can kuma gashi da cefanen kayan abinci masu yawa. Wani lokacin ya Ishaq bai da matsala ta ɓangaren haƙƙin iyalansa da 'ya'yansa, sai dai mama ita ce matsala ta wannan ɓangaren. Daga ƙarshe ya ce na kwashe dankalin nan na fitar mai da shi. Na ce tab, wallahi ba zan kwashe ba. Kafin ya zo ai shine ya rufa mana asiri. Sai ya kasa magana. Na san yana ta mamakin yadda wannan karan nake iya maida masa maganarsa kai tsaye. Ni kuwa gani na yi tunda alfarma yake min, ni ma sai na fara mai alfarma saboda 'ya'yan da suka haɗa mu tsakanina da shi, ba domin zumunci da bai san darajarsa ba. Yaran ma da suka dawo, ko da suka gansa ba su yi wani ɗoki kamar baya ba. Shi ne da ya lura da haka ya kira ya riƙa jansa a jiki. Washe gari kuma ya ce ba za su je hadda ba. Ya ɗauke su suka tafi yawo, ya siyo musu kayan ƙwalama da duk abin da suke so. Daga nan ya sauke su gidan mama, sai dare suka dawo, ashe sallama ya zo yi musu, yi wa su mama za su tafi Indiya, inda mahaifin Zainab ya ɗauki nauyinsu saboda a duba lafiyar Farhan. Sai a daren da suka dawo ya faɗa min, ban san dalili ba, sai na ji ban damu ba. Na yi masa fatan isa lafiya da kuma samun lafiyan abin da aka je nema. Washe gari Litinin ya koma, ban ma sani ba ashe ya biya Haruna kuɗaɗensa har da na wata 2 a nan gaba, yana ta ba su haƙuri. Haruna ya ce shaida min washe garin Talata da na rako su Amir ƙofar gida, a raina sai na ji sanyi. In zan faɗi gaskiya, ya Ishaq baya sona, amma kuma yana son 'ya'yansa, kuma bai haɗa mu da komai ba. Sai dai sabon iyalansa sun ɗauke masa hankali har akan yara, sannan da ƙarin muguntar mama a cikin lamarin, tunda ita ake barin ma komai. Ina nan ban san abin da ke faruwa ba mai nema na kuma ni ma bani da hanyar neman kowa. Ashe ta Madina bata da lafiya, ta fito daga banɗaki ta zame ta faɗi, shikenan jikinta ya nauyi. Tun tana gida har an kai ta asibiti General na bakin asibiti. Har yaya Asiya da ke Kano ta sani, ta zo, amma ni da nake kusa ban sani ba. Gwaggo ganin ba a samu inda zan ji ba, sai ta kira mama a waya ta ce ta faɗa min. Lokacin Hafsatu suna jarabawa, bata samu zama ba, shi yasa ma Gwaggo ta ce bari ta kira mama. Tunda har yaya Mariya sai da ta ce ta zo ta faɗa min, ta ce ma Gwaggo sai dai ta yi haƙuri ba za ta iya zuwa ba. Jin haka ya Gwaggo ya sa bata matsa mata ba. Ita kuma mama da aka faɗa mata washe gari ya mai ta tafi, ɗiyar ƙanwarta ta haihu, kuma abin bai dame ta ba, shi yasa sai ta shafa. Sai da jikin ta Madina ya ƙara rikicewa, Gwaggo ta dada ya Isa ta ce ya zo ya faɗa min. Na zo in muna da rabon ganawa da ta Madina, tana asibiti ba ta da lafiya. Na gigice tare da ɗimaucewa lokacin da ya Isa yake shaida min ta Madina ba ta da lafiya, ta kwana 3 a asibiti bayan ta yi sati a gida ba yadda take. Sai na ji na rasa hankalina na wani lokaci. Na koma na yi yarab saman ɗaya daga cikin tsofaffin kujeran falona kamar wata kayan wanki. Hawaye nan da nan suka fara sintiri a saman fuskata kamar an buɗe famfo. Sai yau na ƙara tabbatar da cewa mama ba ta ƙaunata kuma har abada ba za ta taɓa sona ba. Uwa ai ta wuce wasa, a ce a faɗa mata rashin lafiya amma ta gagara aiko ko Badariya ta shaida min, sai da aka gaji da jira na aka yi shiru. Gwaggo ta tado mutum tun daga Karofi aka zo aka faɗa min. Kawai tuna hakan da na yi sai na ji raunina ya ƙaru, na fashe da kuka. Ya Isa ya zauna gefe na yana faɗin, ki daina kuka Fa'iza, jikin da sauƙi sosai. Na ɗago idanuna sharaf da kuka ina faɗin, wa ke zama da ita? Kai tsaye ya ce Mariya ce. Asiya ta zo da kwana 2 ta koma, to bata nan ma aka kai asibitin. Amma na ji Gwaggo tana faɗin ita ma gobe tana hanya. Jin haka sai na ƙara saka kuka ina faɗin, Allah ya tada kafaɗinki ta Madina, Allah ya baki lafiya. Ya amsa min da amin yana faɗin, ki tashi ki shirya sai na sauke ki a asibitin. Da sauri na miƙe, jikina yana faman ɓari, har na shiga ɗaki na sunkuci Ahmad da ke barci na goya na zara hijabi, sai kamar an tuna min na tuna da su Amir, sai jikina ya sanyi. Na fito ina raba ido na neman mafita. Yanzu in na tafi su Amir ina za su zauna? Ko gidan su Sa'adatu zan ce su zauna kafin na dawo? Sai dai akwai ɗawainiya a cikin lamarin, yara ba ɗaya ba, ba kuma biyu ba, har guda huɗu. Ganin yadda jikina ya ƙara sanyi ne ya ce min mu je ko? Ya faɗa lokaci ɗaya yana miƙewa, sai ya ga kuma ban biyo sa ba. Sai ya juyo yana kallo na, kafin ya yi magana na tare sa da faɗin, ya Isa, yara na su Amir ban san inda za su zauna ba in suka dawo daga makaranta ba. Kai tsaye ya ce su zauna gidan kakanninsu mana. Sai kawai na koma na zauna ina share ƙwalla, lokaci ɗaya ina faɗin, ya Isa ka je kawai, sai gobe da sassafe zan taho insha Allahu. Shi ma kansa na san mamaki ya yi da maganata saboda yadda yake kallo na. Sai na sake sadda kaina ina jan majina.
Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, "Shikenan, ki tabbata goben kin taho, kin ji ko?" Ya faɗa cikin alamun tausayawa a cikin lamarinsa. Na gyaɗa mai kai, sai ya ƙara kallo na yana faɗin, "Kina da kuɗin mota ne?" Sai na kasa magana, shi kuma ganin haka sai ya ciro 3,000 'yan dubu sabbi ya bani. Ya ce na yi na mota, na karɓa ina godiya. Na miƙe, shi kuma ya wuce da sauri. Na ce, "Wane asibiti ne ka ce?" Bai jiyo ba ya ce, "Asibitin General da ke bakin asibitin Dutsen Ma." Na gyaɗa kaina ina faɗin, "Ka gaishe ta, ka faɗa ma Gwaggo gobe da safe ina tafi. Allah ya tashi kafaɗan ta Madina." Ya amsa da amin ya fice bayan ya ƙare ma falon kallo. Lokaci ɗaya yana girgiza kansa. Komawa na yi na zauna inda na tashi, na rushe da kuka, kukan baƙin ciki da takaici. A ce ta Madina ta kwanta jinya ta fi sati ban sani ba. To ni a wani bigire zan saka rayuwata ne? Ahmad da ya ji ina kuka shi ma ya fara rigimarsa. Na kwanto sa na rungume sa, na ci gaba da kuka. Sai kawai ya riƙa bi na da kallo. Haka na yini cikin wani yanayi, motsi kaɗan sai na ɗage hannuna sama ina faɗin, "Ya Allah, ga baiwarka can ta Madina, ka fi ni sanin halin da take ciki. Allah ka ba ta lafiya ka tashi kafaɗarta." Ko abinci da nakan yi ma yara da wuri ranar, sai da suna gab da dawowa na ɗora musu farar taliya, na ce sa ci da mai da yaji, domin ba ni da tsuwar yin wani abincin da zai bani wahala. Su kansu da suka dawo sun ganni duk a sanyaye. Sannan fuskata da idanuna sun kumbura. Hatta Ahmad rigimamme yau bai yi min rigima ba, kamar ya san bana cikin yanayi mai daɗi. Sun dawo suna murna an ba su results a makaranta na shaidar sun biya kuɗin makaranta har na term biyu. Alfarma aka yi musu saboda na je wajen sau biyu ina ba su haƙuri. Sai wannan leƙowar tasa ne yaran suka mai magana, ina ga ya je ya biya musu ko kuma ya tura musu. Ni ne da yake ba wannan ne a gabana ba, ko duba takardar ban yi ba, na ce su adana cikin littattafansu. Amir ne mai wayan cikinsu, shi ne ya tambaye ni, "Umma, baki da lafiya ne?" Na kalle su cikin wani yanayi sai na kasa ba su amsa. Sai da daddare bayan mun idar da sallar isha'i dukkanmu muna zaune. Sai na kalle su ina faɗin, "Kowannen ku ya ɗaga hannu ya ce Allah ka ba mu ta Madina lafiya." Sai suka tsaya suna kallo na. Anam ta ce, "Umma, wace ce?" Da sauri na ce, "Ina wannan da taɓa kawo muku gyaɗa da su masara har na ce muku mama na ce kakarku?" Suka gyaɗa min kai gaba ɗaya. Da sauri na ce, "To mahaifiyata ce, ba ta da lafiya, ku yi mata addu'a in kuka yi sallah." Fuskar su ta nuna jimami. Amir ya ce, "Allah ya bata lafiya, Umma." Na amsa mai da amin. A tare muka ɗaga hannu muka yi addu'a da fatan Allah ya ba mu ta Madina lafiya. Saboda tafiya Dutsen Ma a gobe, da wuri na ce su kwanta, ko karatun dare ba su yi ba. Na kwana ina tunanin inda zan kai su Amir su zauna kafin na dawo. Na duba na hango ba su da inda ya fi gidan mama. Dole dai ko na ƙi ko na so can ɗin ne zan ce Haruna ya kai su in suka dawo ban dawo ba. Da asuba na tashi ban koma ba, ina gama shirya su na tafi makaranta. Na dafa musu abin da za su tafi da shi makaranta. Tunda ba ni da komai sai na yi tunanin na dafa wani abun na tafan ma ta Madina da shi. Shi yasa da kaina na saka hijabi na raka su Amir ƙofar gida. Muka gaisa da Haruna. Na faɗa mai zai kai su gidan mama in suka dawo da yamma. Ban dawo gida ba. Mahaifiyata ce ba lafiya, zan je na duba ta. Ya yi min fatan Allah ya ba da lafiya. Na duka ina kallon yaran kafin na ce, "Za ku zauna gidan mama kafin na dawo, kun ji ko?" Amir ne ya gyaɗa min kai. Da haka na lallaɓa su suka tafi da Amin ta fara rigiman kayan sawansu. Ni kuma na ga suna da kaya a gidan mama, ba za su rasa na sawa ba. Rufe gate ɗin na yi da key ɗin gidan. Na riƙe 2,000 da suka yi saura da abincin da na dafa. Na shiga na yi ma Sa'adatu sallama. 11 da wani abu na isa gidan mama. A daidaita na hau na sallame shi na shiga gidan. Ba kowa ina ta sallama. Ashe mama na falo. Tana faman ƙirga kuɗi. Sai da ta ganni na shigo kamar daga sama hankalinta yayi sama, bata ji sallama ta ba. Tana gani na kamar ta ga mutuwarta, ta wani zabura. Sannan ta saka kuɗin hannunta ƙasan kafet ɗin da take zaune. Tana wani zare ido. Tun kafin na ƙaraso ta kare ni da faɗin. Ta tare ni da faɗin, "Lafiya ke kuma daga ina?" Yarkace yarkace kamar 'yar gudun hijira. Gabanta na duka ina gaishe ta. Ta amsa a gaggauce tana ƙara faɗin, "Lafiya." Kaina na ƙasa na ce, "Dama zan je Dutsen Ma duba jikin ta Madina ne." Sai mama ta gyara zama tana faɗin, "To ashe jikin har yanzu. Ni gwaggon taku ta kira ni ta ce a faɗa miki na sha'afa, tafiya ta kama ni zuwa Yamai." Ina jin ta ban ce komai ba, sai ta ci gaba da faɗin, "Allah ya bata lafiya." Na amsa da amin. Shiru dai ta ga ban tashi ba, sai ta fara faɗa tana faɗin, "Wai ni kan sintirin me kika zo yi min a gabana?"
Da sauri na ce, dama ina so su Amir za su zo nan su zauna. In na dawo da wuri to, in kuma na ga jikin nata ya yi tsanani zan kwana. Shine na ce bari na zo na faɗa miki tunda babansu baya nan. Har na gama magana mama na bina da wani kallon banza. Sai da na dire sannan ta karɓe da faɗin, dama ai tunda na ganki na san banza bata kawo ki ba. Sai ke bayan na gama wahala da ke na kuma dawo ne na ƴaƴanki. To baki isa ba malama, ki je ki duba ta la'asar na yi ki kamo hanya. Gida ba kowa, Badariya ta shiga makaranta. Jamal baya gari, ni ma yanzu da kika ga na Hajiya Barira nake jira za mu fita. Ban san da wa kike so su zauna ba, kuma Allah na gani ba zan so ke fita ta saboda ke ba. Ta ƙara shi faɗa tana taɓe baki. Dama ai na san za a rina. Sai kawai na miƙe ina yi mata sallama. Ta bi kulan hannuna da kallo kafin ta ce, ke wannan abin fa ina za ki kai shi? Sai na yi mata kamar ban ji ba, kuma na ji ta na ƙi jiyowa ina ji tana faɗin, aikin kenan shi yasa kayan abinci ba sa wata suke ƙarewa, ga inda ake kwashewa ana kaiwa ashe. Daga nan na ji sauran maganganun nata. Ni da na so na je tun da wuri sai gashi sai azahar na isa Karofi. Can na fara zuwa saboda ban san ɗakin da suke ba. Ina ka zuwa na iske ya Isa zai kai su Gwaggo da matarsa da antin Nasara. Gwaggo na gani na ta ce, ga ma Fa'iza nan ta iso, sai mu ranka ya mu ma asibitin za mu. Sama sama muka gaisa na shiga mota sai asibitin General na bakin asibiti. Ta Madina na female ward babban ɗakin. Yaya Mariya muka iske a wajen da maman Isu sai matan 'ya'yansu. Muka gaggaisa da tambayan mai jiki suka ce da sauƙi alhamdulillah. Na ƙara ruɗewa da na ga ta Madina kwance ba ta motsi, numfashinta sama-sama, alamun dai tana jin jiki. Na ƙarasa gaban gadon na tsaya ina kallon ta sai kuka. Na dafa hannunta da ba ƙarin ruwa ina faɗin, Allah ya baki lafiya ta Madina. Gwaggo ce ta fara bani haƙuri sai na bar gaban gadon na yi baya sai yau muka haɗu da yaya Mariya tun bayan tozarcin da ya Ishaq ya yi mata. Kaina na ƙasa cikin jin nauyinta na gaishe ta. Da tambayan ya mai jiki ta ce da sauƙi. Sai na sauke kulan hannuna a gabanta ina faɗin, ga abinci. Bata kalle ni ba ta ce, Allah ya ba da lada. Ba mu daɗe da zuwa ba nurses suka zo suka fitar da mu waje. Muka fito baranda ɗakin inda mutane ke zama, masu jinya da masu dubiya. Mu ma tabarma yaya Mariya ta shimfiɗa mana muka zauna. Yaya Isa ya wuce wajen aikinsa. Haka na zauna jigum-jigum sai da yaya Mariya ta min maganar sallah sannan na tuna ban yi sallah ba. Na miƙe ta ce za ta raka ni masallaci. Ahmad ya tashi lokacin sai maman Isu ta karɓe sa ta ce mu je mu yi sallah mu dawo. Yaya Mariya ta ɗauko kwanukan da suka yi amfani da shi za ta je can ta wanke, sai na yi saurin karɓa muka tafi. Sallar muka fara yi sannan na yi wanke-wanken. Muka dawo muka iske maman Isu na ba ma Ahmad abinci. Gwaggo ta kalle ni tana faɗin, yaron nan naki rigimamme ne, kuna tafiya ya fara mana rigima. Ina dariya na ce, Gwaggo har yayi fa kin masa. Gwaggo ta ce na sha rigima dai, don ma yana ganin idon Hafsatu ne, ita ai ya saba ganin ta a gidansu. Sai a lokacin na tuna da Hafsa, da na tambaye ta sai yayi Mariya ta ce min sai ta taso makaranta za ta zo. Muna zaune ana ta hira sama-sama. Duk rabin hirar na ciwon Madina ne. Maman Isuhu tana faɗin yadda ciwon ya fara daga zamewarta shikenan abu kamar wasa. Bata ko iya tashi, komai sai an yi mata. Suna maganar ni kuma ina faman share ƙwallon. Gwaggo ta ce abin ba daɗi. Allah dai ya bata lafiya. Aka amsa da amin. Gwaggo ke tambaya ne ashe mama bata sanar da ni ba. Na ce bata gaya min ba Gwaggo. Ta jinjina kai kafin ta ce Allah ya shirya Sa'adatu. Yaya Mariya na gefe ita ma ƙaramar waya ya kama ta a nema mata Gwaggo a ce. Yaya Mariya na gefe ta ce ita ma ƙaramar waya ya kamata a nema mata Gwaggo a ce sai a riƙa yin abubuwa mutum bai sani ba. Yana can shi kaɗai kamar wani mara gata da galihu. Gwaggo ta ce haka Isa ya ce bari dai komai ya daidaita ba zai gagara ba. Ana cikin tattaunawa ne sai ga yaya Asiya ta duro ita da Ana cikin tattaunawa ne sai ga yaya Asiya ta duro ita da mijinta ɗauke da kayan dubiya. Katan ɗin Maltina da ruwan gora. Ya duba jikin ta Madina bai jima ba ya ba ma Gwaggo 10,000 sannan ya yi mana sallama ya tafi. Yana min tsiya da na gaishe sa ya riƙe baki yana faɗin, wa nake gani kamar Fa'iza Asiya? Tana dariya ta ce ita ce mana. Sai kawai ya ce ke kan Fa'iza ba kya zuwa ziyaran Kano, yaushe rabon da na ganki? Gwaggo ta ce ai in dai Fa'iza ne haka take, gidan kowa ba ta zuwa. Bai tsawaita zancen ba ya karɓi Ahmad ya yi masa wasa yana tambaya na sauran 'yan uwansa. Na ce masa suna makaranta. 1,000 ya sa ma Ahmad a hannu kafin ya tafi. Ya Asiya ta tafi raka sa. Ni dai sai dubu.
Ni dai sai duba yanayin rana nake yi saboda la'asar nake so na tafi. Sai na kalli Yaya Asiya da ta dawo daga rakiyar, ina faɗin, "Dan Allah ƙarfe nawa?" Yaya Asiya ta duba agogon wayarta kafin ta ce 3:30. Sai na jinjina kai, ba wanda da ya ce wani abu sai da aka kira sallah muka je muka yi sallah. Su Gwaggo kuma a nan suka yi nasu. Sanda muka dawo an fara barin 'yan dubiya suna shiga ɗakin. Dukkan mu muka shige muna ƙara duba jikin ta Madina. Tana nan yadda take sai dai numfashi, ba ta ma sanin wanda ke kanta. Yaya Asiya ta kalli Gwaggo tana faɗin, "Anya Gwaggo ba za mu sauya mata asibitin nan ba? Ko ɗazu da na je raka baban su Usaini sai da ya min zancen." Gwaggo ta ce, "To ni ma Isa ya ce min haka, amma ku bari an jima in mai gidan nasu ya zo sai mu ji ra'ayin shi." To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.